بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu iko, ya ba mu dama na sake saduwa da ku cikin wannan karatu da muke gabatarwa na ilimin usulul fiqh, wanda muke bitan littafin nan mai suna Qurratul Ain bi sharhi waraqati Imam al-Haramain na al-Imam Muhammad ibn Muhammad ibn Abdurrahman al-Hattab al-Maliki, wanda ya sharhi na waraqatu Imam al-Haramain al-Juwaini. Karatun da ya gabata mun karasa magana ne da akan umarni, umarni da yake zuwa daga Allah subhanahu wataala ko annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Menene ma'anan umarnin, ta yaya sigansa yake, sannan meye wajibin mu lokacin da umarni ya zo mana, wato shin kuma yana buƙatan gaggawa da an mana umarni mu tashi mu gaggawa mu aiwatar da shi, ko baya buƙatan haka? Sannan shin yana buƙatan idan aka yi mana umarni ɗaya dole mu ta maimaitawa, ko baya buƙatan maimaitawa? Bayan duka waɗannan muka zo muka yi magana akan umarni da abu, hani ne da abin da ba shi ba. Wato duk sanda aka umarce ka da yin wani abu, to ana nufin ka bar komai ne ka yi wannan, kada ka yi wani abu daban, domin duk sanda kake yin wani abu daban yana nufin ba ka yin wannan abin da aka umarce ka da shi. Amma idan aka hane ka da abu, to a umarni ne shi kuma da ɗaya daga cikin kishiyoyinsa. Saboda shi abubuwa akwai masu kishiya, akwai abu mai kishiya ɗaya, akwai abu mai kishiyoyi da yawa. Duk abu mai kishiya ɗaya, to idan aka hana ka shi, an umarce ka kishiyansa ne. In aka umarce ka ɗaya, an hana ka kishiyansa ne. Amma idan ya zama yana da kishiyoyi da yawa, to idan aka umarce ka da ɗaya, to an hana ka dukkan sauran kishiyoyin ne. Amma a ɓangaren hani, idan aka hana ka ɗaya, to an umarce ka da ɗaya daga cikin kishiyoyin ne, ba da dukkansu ba. Wannan shine karatun da ya gabata, da fatan Allah ya ba mu ikon ganewa, ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Yau karatun da za mu ci gaba shine magana akan annahyu, wato hani, wanda shi ma ciko ne na karatun da ya gabata din, domin da umarni da hani dangin juna ne. Daga nan ne aka samo dukkan al'ahkamu taklifiya da muka gabatar da bayani a kansu. Domin kamar yadda muka sani, shari'a gaba ɗaya umarni ne da hani, sai kuma wasu malamai suka ce akwai ƙarin halasci. Shi ƙarin halasci, wato halasci shine a baka daman ka yi ko kada ka yi wannan duk yanda ya so ka so zaka iya yi. To tunda umarni ne da hani, umarnin nan sai ya kasu kashi biyu. Akwai umarni wanda aka gallaza, aka tsananta akan lalle lalle kai wannan abin, to wannan irin umarni shi ake cewa wajibi. Akwai kuma umarnin da aka yi maka amma ba a tsananta akan cewa sai ka yi wannan abin ba, irin wannan umarnin shi ake cewa mandubi. Sannan kuma ɓangaren hani shi ma akwai wanda aka tsananta aka ce lallai lallai kada ka yi wannan abin. In dai aka tsananta akan hani, to ana ce masa alharam, amma idan ba a tsananta a kansa ba, ana ce masa makruhi. Malamai suna karawa akwai khilaful aula, wanda an ce maka kada ka yi amma ba a yi wani umarni na musamman ba, wato ba an ce ma ba a lafazta cewa kada ka yi ba, amma ka sani cewa idan da za ka yi shi din khilaful aula ne, wato ba shi yafi kamata ba. A yanzu karatunmu na annahyu zai yi bayani akan ta'rifinsa. Yace annahyu huwa istid'a'u tarki bil qawli mimman huwa dunahu ala sabilil wujub. Shi hani shine neman barin wani abu daga neman barin wani abu ta hanyar lafastawa da harshe, mimman huwa dunahu, na daga wajen wanda yake ƙasa da shi, ala sabilil wujub, akan hanyar wajibci. Wato kamar yadda muka gabatar akan umarni, haka shi ma hani yake, shine ka nema wani ya bar yin wani abu ta hanyar da kai biyu ka sanar da shi ya bar wannan abin, kuma ko ka nemi ka iya ya bar wannan abin ta hanyar faɗi ne, furtawa ne da harshenka. Sannan kuma da kai hakan kayi ne zuwa ga wanda yake ƙasa da kai, ba wanda yake sama da kai ba, ko wanda yake sa'anka. Haka kuma sannan kayi ne akan wajabci a gare shi, dole ne ya bar wannan abin. Wannan shine ake cewa annahyu.
Sai dai malamai sun yi bayani, shin duk sanda ka ga nahayu abin da yake nufi kenan wannan, wato dolan ka bar wannan abin, ko yana iya zuwa yana nufin ka bari ya fi kyau, amma in baka bari ba din ma babu laifi, wato makaruhi kamar yadda ya gabata? To malamai suka ce duk sanda kaga umarni, abin da ya waje baka ɗauke shi akai shine akan nahyu ne, akan haramun ne, wajibi ne ka bar wannan abin. Amma zai yiwu ya zo yana nufin wato mustahabbanci ne, in baka yi ba, wato rashin yin shi yafi, amma in ka yi din ma babu laifi mai yawa a kanka, babu laifi a kanka. Wannan shine magana. Akwai wata matsala karama da take da alaka da wannan, wanda malaman usulul fiqh suna cewa wato at-tarku fi'lun, shi kanshi bari aiki ne, wato mutum ya bar yin abu aiki ne. Bi ma'ana abin da wannan yake nufi shine idan aka umarce ka ka bar, wato barin yin abu ya kai ya sa a ɗaura maka laifi ko a baka lada. Kamar yadda muka gabatar, akwai abubuwa da yawa wanda misali mun sani an ce kada ka sha giya, kada ka yi zina, kada ka yi sata, kada ka yi wannan. To idan ka bar wa'innan ta wasu hanyoyi, ta wani yanayi wanda sun zo maka ne abin kana da daman yin su, sai ka ƙi saboda tsoron Allah, wannan ana ce masa tark ne, amma kuma tark ne wanda yake da lada a kansa. To sannan kuma ina ganin kaman al-Imam Subki a cikin Jam'ul Jawami ya kawo wasu bayanai a irin wannan, shi ma al-Imam al-Baydawi a cikin Al-Minhaj ya kawo misalai na irin wannan. Shine mai nazami yake cewa wa tarku fi'lun fi sahih al-madhhabi lahu furu'un dhukirat fil manhaji wa dhikruha min ba'di dhal baiti yaji ka shurbin aw khaytin zakatin fadli ma wa amadi rasmin li shahadatin wa ma'a attala nazirun wa dhur rasmi kadha mu'attalun bil arfi fadr al-ma'khadha. Yace wato akwai wasu abubuwa wanda bari, wato akwai wasu yanayyuka wanda bari yakan zama aiki ne. Misalin sa kaman kaga abu zai lalace, ko kuma kaga abu zai lalace amma ka ki kulawa da shi, ka bar shi har ya lalace din, wannan barin zai iya kai ga laifi. Haka idan da dabbobi wanda ya kamata ka ciyar da su, sai ka kasa ciyar da su, wannan kin ciyar da su din kaga zaka ce ba aiki ba ne, ba ka je ka buge su ba ne, ba ka je ka kashe su ba ne, ba ka je ka cutar da su ba ne, amma rashin ba su wannan abincin zai sa ya zama laifi. Wannan a taƙaice shine bayani akan annahyu. Sannan malamin ya ci gaba da karatu ya ce wa tardu sighatul amri wal muradu biha al ibahatu aw at tahdidu aw at taswiyatu aw at takwin. Yace siga na umarni wanda muka ce if'al ɗin nan wanda ya gabata, yi kaza, yana iya zuwa ya zama ba yana nufin umarni da muka faɗi a nan ba ne, yana iya zo yana nufin halasci ne, an halasta maka kai abu, ko kuma ya zo yana nufin tsoratarwa ne in ka isa ka yi wannan abin, ko kuma ya zo yana nufin in ka ga dama ka yi ne, in ka ga dama kar ka yi, ko kuma ya zo sigan ne da muke magana, amma da ya zo ba ya zo akan ɗaya daga cikin wanda suka gabata ba ne gaba ɗaya, ya zo ne ya yi bayanin takwin, ko kasance kaza ko zama kaza. Misalin na farko, misali wanda yakan zo ya zama yana nufin ibaha, kamar Allah subhanahu wataala yana cewa kulu wa kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ko kulu mimma razaqnakum halalan tayyiba. Duka wannan wato ku ci abin da muka arzurta ku da shi a cikin doron ƙasa. Wannan umarnin umarni ne tabbas, amma kuma ba yana nufin wajabcin dole ka yi ba ne, ba kuma yana nufin an so ka yi ba ne. An halasta maka ne, an ce duk abin da ke doron ƙasar nan da ka gani, banda abubuwan da aka haramta maka wanda ka san su, alhalalu bayyinun wal haramu bayyin, to banda wa'innan, duk wa'innan abubuwan da ke doron ƙasa an halasta maka ka ci. Sannan yana iya ya zo yana nufin at-tahdid, tsoratarwa. At-tahdid shine za a yi maka umarni ne, amma umarnin na lafazin nata, lafazin ya zo da lafazin umarni ne, amma ba umarnin yake nufi ba ne, yana nufin tsoratarwa ne, bismillah kai din. Misali inda Allah subhanahu wataala yake cewa fa'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka so. To kun sani ai Allah subhanahu wataala ya ce muku ga abin da ya halasta a gare ku, ga abin da ya wajaba a gare ku, ga abin da ya haramta a gare ku, amma a nan sai ya ce fa'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuke so. In kuna da hankali sai ku gani, kamar yadda mawaki ne ke cewa waq'ud fa innaka anta ta'imul kasi, ka zauna kawai malam, kai ai kai ne mai ciyarwa, kai ne mai shayarwa. Kar ka damu kai ta wani wahal da kanka neman abinci, neman ci, neman sha, neman abubuwa na arziki. Kar ka damu, kawai ka zauna ka kwantar da hankalinka. Kai in Allah ya kaddara kai ne mai ciyarwa, kai ne mai shayarwa. Kaga wannan ba umarni ne na ainihin umarni ba, wannan ya fi kama da umarni na izgilanci haka, ko kuma na tsoratarwa in ka fasa ka yi. Sannan akwai umarni da yake zuwa wanda shi kuma yana nufin taswiya ne, an baka dama ko kai wannan ko kai wannan, duka abu ɗaya ne. Misalin sa inda Allah subhanahu wataala yake cewa isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Isbiru, ku yi haƙuri, aw la tasbiru, ko kada ku yi haƙuri, sawa'un alaikum, wannan daidai ne gare ku. Kaga isbiru umarni ne, ya zo da lafazin umarni, wanda muka ce duk inda umarni ya zo yana nufin wajabci ne, sai idan ka ga sigan ko kuma ka ga karina da ta nuna maka cewa ba umarnin ba ne, ba wajabcin ba ne. To irin wannan kenan wanda ya zo ne yana maganan taswiya. Karinan kuma da zai bayyana maka haka shine an ce isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Sawa'un alaikum ɗin nan shine karinan naka, daidai ne gare ku in kun isa ku yi, daidai ne gare ku duk yanda kuka so ku yi. To shi allafs wato da muke gani, mun yi bayani a karatun baya cewa yana da marahil guda uku, akan cewa akwai alwad'u, wato yanda aka sanya shi, sannan kuma akwai al-isti'malu, yanda aka yi amfani da shi, sannan akwai alhamlu, yanda masu sauraro suka ɗauki wannan abin. To a daidai wajen isti'mal ɗin nan da hamlu ɗin akwai cases ɗin nan da muke magana a kansu yanzu, wato al'am wal khas ko kuma al'umum wal khusus. Domin shi lafazi ya danganci yanda ka faɗe shi. Idan ka istimalinsa, Akwai hanyoyi da yawa da zai yiwu su kake nufi ko kuma su aka nufa aka fahimta, zai yiwu kuma ba su aka fahimta ɗin ba. Misali, zai yiwu mutum ya faɗi suna, amma shi ya faɗi wata lafazi, ya ce misali kitab. Idan ya faɗi kitab, shi ba ya faɗi ne akan yana nufin littafin nan wani ainihi wani littafi da aka sani ba, ko kuma ba yana nufin kowane littafi ba ne, kuma ba yana nufin ko littafi ɗaya ne ko da yawa ba. Shi dai kawai ya faɗi littafi. Bayanin da za a yi a baya ko a gaba shine zai bayanin me wannan abin lafazin nan yake nufi. Wannan ana ce masa mutlaq, domin babu wata ma'ana da take nufi, kuma bai sifanta ta da wani abu da zai ƙayyade ta domin ta fita daga sauran littattafai ba. So da haka a nan idan da zan ce kawo min littafi, kowane irin littafi ka kawo min, ba kai laifi ba. Sannan akwai kuma yanayi da mutum zai iya faɗin lafazi ya zama yana nufin abu ɗaya ne kaɗai. Misali, idan na ce kira min Ahmad, ina cewa kira min Ahmad, to Ahmad kaɗai ya halasta ka kira min. Bai halasta ka kira min Ibrahim ba, bai halasta ka kira min Muhammad ba, bai halasta ka kira min Aliyu ko wani abun daban ba. Wannan shi kuma ana ce masa al'alam. Na farko shine ake cewa mutlaq, na biyu wannan shi kuma da na ba da misalin sa shine ake cewa al'alam. Sannan zai yiwu mutum ya faɗi lafazi yana nufin ɗaya ne wani cikin kowane irin wannan jinsi na wannan lafazin. Misali, sai na ce maka ati kitaban, ka kawo min wani littafi. Wannan kowane littafi ka kawo min shi ma baka yi kuskure ba.